Fatawoyi da yawa idan Allah ya yarda. Amma zan fara da kan wannan. Ka san wannan ne? Wannan ake kira kunnen jaki. Wannan ake kira kunnen jaki. Idan kana so ka samu labarai ko kuma ruhanai su ringa zuwa suna ma magana. A'a, wani ya raina ma wayo, kana so ka aika kiyama. Amma na mugunta ni ba zan yi ba, amma wanda bai yarda ba, ka gaya ma a comment kai baka yarda ba. Wannan yana aika mutum kiyama in har ka yi tantama baka yarda ba. Zan baka shi complete sai ka gwada. Amma in za ka yi, sai ka yi wa wanda ya ɓata ma rai. In bai ɓata ma rai ba, ka ɗauka ka yi. Ba shi kaɗai ba, danginsu gaba ɗaya ma mutane da dama za su iya rasa ransu. Kunnen jaki. Amma ba wai jaki mai rai za ka bi ka je ka kama shi ka yanka kunnen shi, ban faɗa ma haka ba. Jakin da ya mutu ya yi wata ɗaya a mace. In bai kai wata ba, in ka ɗauka ka yi ba zai yi ba. Wannan guda biyu. Ɗayan yana haukata mutum. Wannan kuma ana amfani da shi ta ɓangaren warware abu, ta ɓangaren samun abun duniya, ta ɓangaren samun manya su ringa neman ka. Wannan ke. Mai gida, wannan ba shi kaɗai ake amfani da shi. Bari nuna ma mahaɗin shi. A nan wurin ne malaman suka fi juna. Wani zai gaya ma kalma, bare ƙarasa ba. Saboda me? Saboda kwaɗayin abun duniya. Mai gida, mutum ka ringa faɗa, ka ringa fitowa kana magana. Waɗansu suna cewa nuna kai. In ba haka ba, naira, naira. Mai gida, na ga naira da idona. Mai gida, na yi dakon naira sosai. Mai gida, na aje naira sosai. Amma ɗan adam bai ƙoshi. Sai sa nake ce ma, kar ka zo gidana, kar ka kira ni a waya. Ko na gode, kar ka gaya mun, ka gode wa Allah. Me yasa? Ina da abin da na taka ne. Ɗan adam bai da kyau, bai da kyau, ba alkawari, ba amana. Za ka tara mutum 100, da kyar ka samu mutum ɗaya wanda ya fi cin amana kuma mutumin kirki ne. Ka ɗauki shi da zuciya ɗaya, shi ma ya ɗauke ka da zuciya. Wani zai ma shigo shigo ba zurfi. In ya shiga cikinka sai ya wargaza gidanka gaba ɗaya. Shi ne ya tsoratar da ni daga ga 'yan adam. Da ina sa nambobi da yawa a cikin TikTok. In ba ku same ni ba, ku samu wannan number, zai haɗa ni da ku. Daga baya me suka koma suna yi? In an kira su, sai su ce sun kai mun waya ina wuridi. Sai su ce sun kai mun waya ina wuridi. In je ni kaza, in je ni kaza. Mutane ma su da kansu, ka gane? Sai su koma su ce in ji malam ya ce aikinka kaza ne, ka ba da kaza. Sai su tura account number, mai shi ya tura musu kuɗi. To mutumin yana tsaye yana jira ko ni zan zo in tura mishi maganin shi ko zan zo in yi magana da shi. Alhalin ni ban san ma sun yi waya. Da na ga wannan abun yayi yawa, na cire su. Na ce musu yanzu ku fita tsakanina da mutane. Dama mutane na ce kar su kira ni, kar su zo gidana, kar su ce mun ko sun gode, dalilin ku ne. Dalilin ire-iren ku. Ka gani? To, sai sa na cire su duka. Duk wanda ka ji shi yanzu haka ya ce maka shi yaro na ne, ƙaryan shi. Duk wanda ka ji shi ya ce maka shi ne ni, ka ce mishi ku yi video call. Ana ta cin kuɗin mutane a banza wofi. Shekaran jiya an tura mun slip, slip Debit alert wanda wani yake ci da sunana da muka yi lissafi naira miliyan 4. Yana waya na yanzu. Inda yake ci a hannun mutane wai shi ne ni. Ga mahaɗi. Ina fatan ka ga mahaɗin ko? Da kunnen jaki. Wannan da kunnen jakin za ka saka a kasko ko kuma tukunya ko wani abu ka ƙona shi ya zamo toka. Su biyun su zamo toka tare, ka kwaɓa shi. In ka kwaɓa shi ya kwaɓu sosai, sai ka saka cikin kwalba. Ba a sa a wani abu sai kwalba. In ka saka cikin wani abu, in ka tashi da safe ba za ka samu ba. Kwalba. In ka tashi wanka ka yi kaɗan ka zuba ruwa ka yi wanka ka gani. Za ka san Allah shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Wallahi waɗanda suke gabanka duka Allah, in Allah ya dafa, in Allah zai taimake ka, za ka wuce gabansu duka. Mai gida, shaida na yi wa kaina. Tukuna na baka, in ka so ka yi, in ba ka so ka bari. Kar ka kira ni a waya, kar ka zo gurina. Kunnen jaki in ka cika shi da ƙasan makabarta yanzu yanzu. Minti 10 ma ya yi yawa, yanzu yanzu. In aka ce an saci abu, ko an ɗauki abu, ko abu kaza ya ɓata. Dalla ku nemi wannan da wuri wuri, ka nemi ƙasan makabarta ka cika shi da shi, ka zuba ruwa ka cika shi da shi, sai ka nemi wuri mai sanyi ka ɗan tona ka kwantar da shi a wurin ka zuba mai ruwa. Na baka minti 15. Ko mai shi ya ji al'arshi sai ya mayar da kayan. Babu je ka dawo. Ni ba zan gaya ma abun da ba shi ba ne ba saboda ban tsoron ka. Baka da kuɗin ka a wajena. Ba na neman alfarma a gunka, baka san ni ba, ban san ka ba. Ta ya zan maka karya? Karya ne. In ka ga dama ka ɗauka ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Me ruwana ni? Wannan in ka kira sunan mutum sau bakwai ka tofa, sai ka nema kitse wanda yake fita a cikin ƙashi, ɓargo da yawa ka narkar. Sai ka ɗauki kunnen wannan idan yaran gidanki duka ba sa jin maganarki, ko kuma mutane ne ba sa jin maganarka, kai shugaban majalisa ne ko kai shugaban waye ne, kana so kowa ya bi ka sau da ƙafa. In aka narka wancan mai ɗin sai a ɗauki wannan kira suna waɗanda ake so a mallake su. Mace ma za ta iya yi wa mijinta. In ka kira sunan mace ka tofa sai ka saka mai ka bari. Za ka ga zai zama baƙi kirin. Kuma bare soyu ba, bare gasu ba ma, kuma zai zama baƙi. Idan ya zamo baƙi kirin, za ki cire ki ajiye. Ko gashi, gashin ba zai ƙone ba, ko gashi. Wannan gashin da yake ciki, kaga ƙaramin gashi ne, wannan gashi na farin jini ne. In kana musu yanzu, dalla ka cire kaɗan a ciki, kaɗan fa, ka nemi turare mai kamshi ka shafa ka gani. In ka fita, za ka san tabbas a wannan abun ashe yana sa farin jini. Idan za ka je ka sami wani a ofis nashi, ko za ka je ka same shi a gidan shi, yana yi wa kowa alheri. Idan ka samu wannan, za ka guntule, sai ka nema goro ja ka saka ciki. Ka haɗa su ka sa a turare. Ba za ka shafa jikinka ba, a hannunka za ka shafa. In ka je har kun haɗa ido da shi, ka gaisa, ka ba shi hannu, ya karɓa hannunka, ko nawa ka ce mishi, sai dai in bai da shi, ko bai da shi sai dai karɓa aro ya baka. Haka zalika ana sata da shi. Ni satan ba zan bayar. Mai shi ne zai ɗauko abunsa ya baka, kuma bai san ka ba ma. Yana rudar da mutum ne, yana haukata mutum ne lokaci kaɗan. Mai gida, Allah ya sa mu dace. Ina son yi bidiyoyi.